Mai ne. Masallacinmu ɗaya, auratayya ya riga ya shiga. To duk wani abun da zai samu wani ya kasance ɗan uwanka, kuma babu daɗi idan wani abu mara daɗi ya faru, sai dai zuwan lokaci in abu ya faru bayan da za ka yi. Dole hakan sai ta faru, saboda duk abun da ya faru dole ka bar ma Allah.
Wannan ba shi ba ne sasanci na farko da aka yi a wannan karamar hukuma ta Faskari. Wasu kuma na ganin cewa ta da alƙawarin daga ɓangaren ku Fulani ne. Me za ka wani ƙara haske za ka dangane da wannan magana?
A tabbas an taɓa sasanci a Katsina, ba ma a Faskari ba ma. An taɓa sasanci a Katsina, a sasanci tsakanina da Katsina da Faskari. Abun da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari da duk wasu hukumomi waɗanda suka shafi Katsina. A lokacin nan na yi bincike abin da ya sa aka kama yaron nan ba wani dalili. Na bi, na bi, na bi daga ƙaramar hukumar Faskari har zuwa jiha. Na yi magana da sakataren gwamna, na yi magana da ciyaman Miyetti Allah, ciyaman Manir lokacin da yana raye. Duk mun bi dai wasu matakai waɗanda ya kamata mu bi, abin da ya gagara. Ba a gaya man abin da ya sa aka kama yaron nan ba, ne kuma daga nan na aje wannan magana sulhu shine wannan matsala.
Yanzu menene fatan ka a wannan sasanci da aka yi? Menene wani tabbaci zaka ba al'umma cewa insha Allah wannan sasanci ya zai tabbata?
To wannan sasanci ina ganin dai tunda ake sasanci jama'a ba su taɓa haɗuwa irin wannan haɗuwar ba, na farko kenan. To shine wannan yake tabbatar man in sha Allahu rabbi wannan ya ɗore ba ma Faskari ba, jihar Katsina gabaki ɗaya, har Najeriya ma gabaki ɗaya insha Allah.
Alhaji, daga ƙarshe za mu so mu ji makam da yawa za ka ga mutum Bafulatani ya yi laifi a ƙaramar hukumar Faskari ko an ɗauke shi mutumin kirki, amma da ya tsallaka wani yankin sai kaga kuma ɓanna ta auku. To irin wannan kuma ya za ka yi magani shi a matsayin ka na jigo jagora? Saboda ko ba komai muna ganin ka kai a matsayin Bakatsine Bazamfare. To yanzu wani tabbaci za ka ba mu a wa'annan al'ummar da muke tsakani? Don kamar yadda muke nan yanzu a ƙaramar hukumar Faskari muna Bilbil ne, kuma ga Bilbil ta jihar Zamfara. To Alhaji, wani kira za ka yi musamman akan haka?
To wannan ya shahi bambance-bambance na 'yan siyasa ko kuma na shugabanni. Kaga wannan ba zan iya yanke ma hukunci ba, amma inda aka yi alkawari da mu, to shi ne nike da tabbashin zan iya baka wannan tabbashin. Duk inda ba mu kulla wani alkawari ba ko wani abu, to ba za ni iya baka wani tabbashi ba wanda zai kasance na gaskiya. Saboda shugabanni suke da wannan haƙƙi. Idan suka nemi al'umma su zauna lafiya, to wannan insha Allahu a shirye muke ko da wani lokaci insha Allah.
To Allah ya tabbatar mana zama lafiya. Mun gode Alhaji.